Nigeria.
Yadda aka kaddamar da littafin da aka wallafa na gudunmuwar da Janar Christopher Musa ya bayar a lokacin da yake babban hafsan tsaron Najeriya, wanda a yanzu shine ministan tsaron Najeriya. Tare wanda ya shaida halartar dandazon masoya da suka haɗar da baƙi na cikin gida da na ƙasashen ƙetare, 'yan siyasa da manyan jami'an tsaro wanda ke kan aiki da ma waɗanda suka yi murabus, sai kuma gwamnan jihohin Sokoto, Kaduna da kuma Abia. Da yake jawabin marabtar baƙi, shugaban kwamitin shirya ƙaddamar da littafin, Alhaji Abdulsamad Abdulrazak, ya ce taron ba wai na ƙaddamar littafin ne kaɗai ba, sai dai har da karrama irin gudunmuwar da Janar Christopher Musa ya bayar a lokacin da yake aikin soja.
His distinguished military career was marked by honor, grace and distinction, culminating in his stewardship as Chief of Defense Staff.
A mabambantan jawabansu na fatan alheri, tsohon shugaban mulkin sojin Najeriya Janar Yakubu Gowon da tsohon shugaban majalisar dattawa kana shugaban kwamitin tsaro na majalisar dattawa a yanzu, Sanata Ahmad Lawal, da tsohon babban hafsan hafsan tsaron Najeriya Matthew Luther sun bayyana irin gudunmuwar da Janar Christopher Musa ya bayar wajen inganta tsaron ƙasar nan. Da yake jawabin godiya a lokacin bikin ƙaddamarwar, Janar Christopher Musa ya buƙaci jami'an da ke bakin aiki da su himmatu wajen ba da gudunmuwarsu ta yadda za ta zama mai amfani ga al'ummarsu.
For those of you still in service and still work ahead, we remain very proud of you for your commitment, for the sacrifice that you are all doing. I want to particularly thank all Nigerians for the support given to me, my family, and every member of the armed forces.
Mr. Jerry Adam, wanda shine shugaban hukumar tattara kuɗaɗen shiga ta jihar Kaduna, ɗaya daga cikin manyan abokanan CG Musa na tsawon shekaru fiye da 40, da kuma Umar Faruk Bande, sun bayyana cewa a iya sanin da suka yi wa Janar Christopher Musa na tsawon shekaru, wannan littafin ba abin mamaki ba ne, duba da irin gudunmuwar da ya bayar a cikin ƙanƙanin lokaci na zuwan sa shugaban hafsan tsaron Najeriya.
Littafin da aka rubuta kan shi Janar Christopher Musa, ministan tsaro, akan aiki ne da ya yi lokacin da yake soja har ya zo ya zama babban hafsan hafsoshin sojoji Najeriya. Ba wanda ya taba yin abin da ya yi da muka sani, kuma shi ne kadai muka sani. Ba mu taba ganin inda wanda aka yaba kamar shi Janar Musa ba. Janar Musa mun san shi, ni na san shi tun 1985 da muka je CAS tare, College of Advanced Studies Zaria, kafin ya wuce NDA a 1986. Tun daga farko ya nuna leadership qualities, wato ya nuna shi jagora ne na mutane, wanda kuma bai ba da kunya ba.
Wannan nuni ne ga jama'a cewa wannan bawan Allah mutum ne wanda baya da kabilanci, baya da addinanci, mutum ne mai gaskiya, kuma mai wanda ya zama wanda da burin cewa Najeriya ta zama guda ba tare da wai musulmai ko Krista ba. Kuma wannan abu ne na farin ciki gare mu duka. Yau mutane sun zo wurin nan cikin farin ciki kuma sun yi ba da gudunmuwa wurin tafiyar. Alhamdulillah.
An kammala taron ƙaddamarwa ne da annuri cike da fuskokin mahalarta bisa ji da ganin abin da littafin ke kunshe da shi. Daga Abuja, Lawali Ibrahim Babangida, WTV.